Ƙirƙiro abubuwan da ba shi bane abin da al'umma take bukata. Sai ka ga jihohin da akwai al'ummar da ba sa iya cin abinci, makarantunsu da matsaloli, malaman makaranta da ma'aikata da 'yan kasuwa sun ajiye motocinsu, wasu sun siyi babur, wasu masu baburan ba za su iya sa mai ba, sun koma keke, wasu sun koma mashin mai shuru wanda ba ruwansa da mai sai caji. Amma a irin waɗannan garuruwan sai ka ga wai an zo ana ƙatuwar flyover a tsakiyar gari. Ina cinkoson yake? Motocin da duk an ƙwace, an ƙwace motocin mutane, mukullayen suna nan, ba ƙwacewa aka yi, wasu ma kuma sun siyar sun yi cefane, motar ta faɗa soakaway. Kwanaki na tambayi wani amala, ina mota ce? Wallahi tana soakaway. Ban gane ba, kamar ya faɗawa ta? Yace a to mun siyar mun ci tuwo. Ce oh Allah sarki, Allah ya ka sauƙi. To a irin waɗannan motocin duk an siyar da su, an mayar da su soakaway, a shi ne kuma za a ce za a yi wa wani flyover da wane ne? A koma titunan karkara inda zai ba wa mutanen gari dama zuwa gona, su je gona daga gari da wahala, ko a keke ne ba wahala, kai noman ka, ka ɗauko amfanin ka, ka zo da shi. Titunan karkara na jeji ya fi titunan cikin gari da flyover sama. Duk yawanci dabaru ne kawai na a ci kuɗi a dunkule, ba wai magana bace ta yi wa talaka aiki tsakani da Allah. So akwai buƙatar tax reform na fuskar utilization, abinda talakan Najeriya yake buƙata kenan. Ba wai ya zama kawai an ta samun kuɗi yayi yawa amma a hannun concentrated and very few ba, baya sakowa ƙasa wajen haƙiƙanin waɗanda suka biya, kuma na ƙasan su za a tatsa a karɓa a hannunsu kuma a mayar da shi sama. Wannan ya ci karo da haƙiƙanin duk wata hukuma da take a duniya. Asali in muka koma musulunci, makasudin ire-iren waɗannan kuɗaɗen aika masu zakka ne ko tax da ake karɓa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. To amma mu namu ya zama tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala, tu'khadhu min fuqara'ihim faturaddu ala aghniyaihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a karɓi zakka daga wajen na sama masu ƙarfi, sai a sauke ta ƙasa. Kaga wannan it makes sense ko? To yanzu ta koma ta mu, sai dai a tatse na ƙasa, a karɓi haraji daga hannunsa da ƙarfi, sai kuma a mayar da shi zuwa ga na sama, ba a san me aka yi da shi ba. Wajibi ne mu ma a karan kanmu mu zama muna holding gwamnati accountable. Waɗannan kuɗinmu ne, daga kuɗinmu ake ɗiba. Ka sani ko baka sani ba, ko na yanzu ma mafi yawan kuɗaɗen da ake sacewar an zuba VAT a ciki. Wannan ba yanzu ba ruwa bane za a siye shi 2,000, 200. Ina tabbatar maka kafin shi an cire ₦70 a ciki, an cire wani kuɗi a ciki ya tafi VAT. Duk wannan kamfanin ruwan da suka yi, sai da aka sa ire-iren su ake tarawa. Da ba a sa VAT ɗin ba an cire, da kai zaka siya da sauƙi. To da yanzu ma da ake squandering naka ne kuɗin.